يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء
Shi ya yi daidai da 8 ga watan 3 shekara 2026 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam idan ya inganta. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Jiya mun karanta aya ɗaya, yau ma watakila aya ɗaya. Jiya mun yi karatu mun tsaya akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa qalu qulubuna gulf bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Yau kuma arama sai ka ja mana.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Muje muje.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da bamu labarin Yahudawa. Yanzu an fara gangara, an yi hawa, an yi sukuwa, yanzu ana gangara. Labarin Bani Isra'ila, Allah ya ce: walamma ja'ahum kitabun min indillahi, a yayin da littafi ya sauko ya zo musu daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani littafi? Shine Alqur'ani. Bayan Annabi Musa ya shuɗe, Annabi Isa ya shuɗe, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine aka saukar mai da gagarbadau, shine Alqur'ani, shine mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wanda ya imani da Attaura da Linjila duk gaba ɗaya baya aiki, saboda ya zama duk abin da yake ciki ya dawo a cikin Qur'ani. Aka ce duk su bashi ga littafin da za su yi imani da shi, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Bayan a lokacin da Annabi Musa ya shuɗe, Annabi Isa ya shuɗe, suna da labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo a matsayin annabi, da sunan shi da siffan shi gaba ɗaya sun sani, kuma sun yi imani, sun yadda. Amma lokacin da ya zo, ya zo da me? Ya zo da Alƙur'ani. Sai Allah yake cewa musaddiqan lima ma'ahum, yana gaskanta abin da yake tare da su ne, shine Attaura da Linjila.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi, a yayin da littafi ya zo musu, littafi shine Alqur'ani, ya zo musu daga gurin ubangijinsu, daga gurin Allah kenan, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskanta abin da yake tare da suna At-Taura da Injila da sauran littattafai gaba ɗaya. Wa kanu min qablu, da sun kasance, yastaftihuna alladhina kafaru. Su waye allazina kafaru? Idan aka ce allazina kafaru a cikin Alqur'ani, Allah yana magana da Larabawan Makka, yani mushrikan Makka, da su Allah yake magana, su ne allazina kafaru, saboda su ne a lokacin ba su da addini kuma ba a turo musu da manzo ba. Suna zaune ne kara zube, bautan gumaka suke yi. Ɗakin Ka'aba yana nan, ɗakin Allah ne, amma an kewaye shi da gumaka 360. Suna zuwa suna ɗawafi tsirara a ɗakin Ka'aba, suna zuwa suna bautan Lata da Uzza, sun sama gumakan sunaye irin nasu. Sai a zo ɗakin Ka'aba ana ɗawafi kamar yadda muke ɗawafi yanzu, haka suke ɗawafi, amma tsirara suke zuwa, kuma gumakansu suke ma ɗawafi. Sai Allah ya kira su da allazina kafaru. In ka ji allazina kafaru a cikin Qur'ani, Allah yana magana da mushrikan Makka, saboda su wa'ancan an ba su littafi, kuma da yawa sun yi imani da wani ɓangare na littafin. Haka su ma Nasara an ba su littafi, amma su Laraba Maka ba turo musu da kowa ba, ba su san wani annabi ba, su bautan gumaka kawai suke yi. Shi yasa Yahudu da Nasara, lokacin da aka turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu a matsayin annabi, to abin ya ɗaure ma Yahudu kai, ya ɗaure ma Nasara kai, abin ya ba su mamaki. Ya za a yi shekara aro aro su ake turo ma annabawa, su ake turo ma littattafai, amma a ce yanzu an turo da annabi daga cikin mushrikai? Eh, abin akwai mamaki ai. Abu mutanen da ba su da addini su kuma su Yahudawan sun kasance suna wato suna yi ma wa'ancan mutanen, su mushrikan, wa'azi cewa me yasa suke bautan gunki, me yasa su ba za su bi Allah ba. Sai Allah ya ce to hikiman shi ne ya ciro annabi daga cikinsu. Wannan tsari ne na Allah. Allah ya ce yukhrijul hayya
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah ta'ala ya ce yukhrijul hayya minal mayyit, Allah shi yake cire rayayye daga macacce. Mushrikan Maka gaba ɗaya matattu ne a gurin Allah, saboda duk wanda bai yi imani da Allah, ya yi imani da littattafan Allah ba, to sunan shi, rayuwar shi ma a duniya bai da amfani, shi macece ne. Waye rayayye a gurin Allah? Zuciya da take raye da mutum da yake raye a duniya shine wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da littafin Allah, ya yi imani da annabin Allah. Shi yasa Allah ya ce yukhrijul hayya minal mayyit, yana cire rayayye daga macece. Wayancan matattun sai Allah ya ciro rayayye daga cikin su, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, kuma yana cire macece daga rayayye, kamar yadda ya ciro dan Annabi Nuhu daga jikin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu bawan Allah ne, annabin Allah ne, amma dan shi sai ya fito macece. Me macece? Kafir, ya ki imani da mahaifin shi. Allah yake wannan. Sai ya ce wa yuhyil arda ba'da mautiha, shi yake rayar da ƙasa bayan mutuwanta. A kowane shekara ƙasa tana mutuwa, kowane shekara ƙasa sai ta mutu, kuma Allah yana sa yana ƙayyade mata lokacin da yake kuma rayar da ita. To da rayuwar ƙasa da rayuwar mu, da a kashe ƙasan a rayar da ita, da a kashe mu a rayar da mu, wane ne fi wahala? Ƙasa za ta mutu kurmus, ta mutu, ba ta existing, Ta mutu ne, ba a raye take ba. Duk abin da zaka sa a cikinta ba zai tsiro ba. Sai Allah ya zo ya saukar da ruwan sama, sai ya rayar da ita. To haka idan ka mutu, idan ka yi shekara gagara ƙirga a duniyan nan, a lokaci ɗaya kifta da bismillah da kun faikun Allah zai taso. Shi yasa duk mutumin da ya mutu, za ka iya, idan ba annabi ba ne kai, saboda annaba ne Allah ya yi alkawari ƙasa baya cin namansu. Da za a je a tona kabarin annabawa yanzu, sai an samu kamar yadda aka binne su haka za a same su, jikinsu har da ɗumi. Wani ma an tono shi za ga gashi ne ya lulluɓe shi, rai ruhi ne babu a jikin shi ba, amma yana nan ƙasa alƙawari ne ƙasa ba zai ci shi ba. Sai kuma salihan bayi da waliyai, waliyai na dar. Kun san akwai waliyai na gaskiya, akwai waliyai na cuwa-cuwa. To waliyan Allah na dar, to waye waliyan Allah?
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
An masu wane ne?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Me Allah yake musu tanadi?
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce ala inna auliya Allah, ku saurara ku ji, waliyan Allah babu tsoro a gare su, ba sa jin tsoro. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. A ranar mutuwa a wannan duniyan ba sa jin tsoron mutuwa, don mutuwa ya zo ba za su ji tsoro ba. Wala hum yahzanun, a ran tashin kiyama ba za su ji bakin ciki ba. Me bakin ciki ran tashin kiyama? A tunkuɗa ƙeyanka a tura ka wutan jahannama. Ba bakin cikin da ya kai wannan, babu asara da ya kai wannan. Allah ya ce qul innal khasirina.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce babu asaran da ya kai qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah.
ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Allah ta'ala ya ce babu wato asaran da ya kai asara a ranar tashin kiyama. Kana wuta, uwar gida na wuta, babban ɗa na wuta, ɗan auta yana wuta, danginka suna wuta gaba ɗaya. Allah ya ce babu asaran da ya kai wannan ranar kiyama. Allah ya ce ala
ذلك هو الخسران.
Zalika huwal khusranul mubin. Wannan shine asara, asara bayyananne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To babu gurin da zaka yi bakin ciki sai an je lahira, a ce ba aiki, ba Islam, ba sallah, ba azumi, ba aikin alheri. Kai ka zo lahira ne tsuranka daga kai sai tumbinka, tunda ranar ko riga ba za ka zo da shi, riga ba za ka zo, kowa tumbur zai zo gaban Allah wallahi, kuma da loba a ƙwarai ko a akramakallahu haka ne, kowa haka zai a tunkuɗo ƙeyen shi ya zo gaban Allah ya karɓi hisabi. In kai aikin ƙwarai ka tsira a gidan, a ranar a shigar da kai aljanna, a baka rigar alharir, shi za ka sa a cikin gidan aljanna. Sannan gaba da baya daɗi za ka sha, ba mutuwa, babu asaran da ya kai wannan. Sai Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su a ranar mutuwa a nan duniya, wala hum yahzanun, a ran tashin kiyama kuma ba za su yi bakin ciki ba. Sai Allah ya ce su wane ne?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wanda suka yi imani kuma suka ji tsoron Allah. Kun ga wali? Su ne wali. Kar wani ya zo ya yi maka soki burutsu Waliyai su ne masu tsoron Allah, allazina amanu, suka yi imani, wa kanu yattaqun. Da takawa ake samun komai, kamar da na gaya muku jiya. Ba abin da zaka samu a duniyan nan ko lahira babu takawa. In ma ka samu, to wannan na wani lokaci ne, amma ka samu duniya mai kyau, ka samu lahira mai kyau, sai da takawa. Allah ya ce wanda suka yi imani kuma suka yi aiki, wato suka yi imani, suka yi wa kanu yattaqun, kuma suka ji tsoron Allah. Takawa shi zai saka ka samu lahira, shi zai saka ka samu gidan aljanna. Sai Allah ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya. Kun ga ashe ana samun duniya da takawa. Allah ya ce wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya kawo mishi mafita a ko ina. Duk masifan da zaka shiga, duk halin da zaka shiga, in dai kana da tsoron Allah, Allah sai ya kawo ma mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ya ce me? Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta ka ne ta inda baka taba tsammani ba. Me ya kawo maka wannan? Attaqwa. Attaqwa. Duk wani mai tsoron Allah, ka yi imani kuma kana tsoron Allah, kai sunanka waliyi. Kar wani ya zo ya ma cuwa-cuwa. Wataƙila wanda yake ce shi waliyi ne, ko kuma ake ce waliyi ne, wataƙila ka fi shi ma tsoron Allah. Wataƙila yana nan yana cire wa matan mutane gashin bungari. Yanzu suna nan, ka auro matanka a ce ka kai mishi, zai cire mata gashin bungari. Da ya kwana 2, ta ya kwana 3 a gidan shi yana sa mata albarka. Dan Allah, in ka ba ku nemo kwangilan sakare a unguwanku, wannan ba shi ya kamata ku kai ba. Wanda ya ɗauki matan shi kai gurin wani ƙato wai za a sa mata albarka. Da waliyan da suke bayyana a gidan mutane, a ɗakin matan mutane, sai ka gan shi da babbar riga, wai waliyi ne, ya zo yana gaisa da matan mutum a kan gadon mutum. Dan Allah, wannan waliyi ne? Allah ya ce waliyai su ne masu tsoron Allah. Saboda haka waliyai su ne wanda Allah ya ba da siffar su a nan. Allah ya ce inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Duk wanda suka ji tsoron Allah, suka yi imani, suka ji tsoron Allah, to babu, wato babu tsoro a gare su a ranar mutuwa, kuma a ran tashin kiyama ba za su yi bakin ciki ba. Allah ya ce wa kanu
من قبل.
Wa kanu min qabli yastaftihuna ala allazina kafaru. Kamun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su farko ma kyaman kafiran Maka suke, su Yahudu da Nasara, saboda su suna ganin bautan gumaka suke yi, ba su da addini. Suna yi musu fatawa, suna yi musu wa'azi cewa me yasa ba za su bar duk wannan bautan gunkin su riƙe littafin su ba. Su kuma suna nan ba su da addini, ba su da komai. To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin su, kuma Allah ya saukar mishi da Alqur'ani. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abin da suka sani, me abin da suka sani? Ai labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zo musu kamun zuwan Annabi. Sun san siffan shi, sun san da me zai zo. Siffan Annabi gaba ɗaya Yahudawa sun san shi, sun san kuma da me zai zo. Allah zai turo shi a matsayin annabi ne, amma yana zuwa sai suka kafirce. Saboda me?
Hasada.
Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Hasada. Ai jiya mun yi maganar hasada. Wallahi hasada sai barka daga nan, bai zai tsaye da kai ba sai ka je wutan jahannama. Hasada. Saboda yanzu wannan ba a cikin su ya fito ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a turo shi a cikin su ba, tunda suna tsammanin annabin ƙarshen zamanin da Allah zai turo a cikin su zai zo, sai Allah ya turo shi daga cikin Larabawa. Saboda hasada, ba kabilan su ba ne, ba nasu ba ne, suka juya mishi baya, suka kafirci. Shine Allah yake ta ci gaba da tona musu asiri. Allah ya ce falanatullahi alal kafirin.
La'anan Ubangiji ya tabbata a wato ga kafirai wanda suka kafirce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ƙi imani da shi. Sai Allah ya ce bisa mashtarau bihi anfusahum.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah ta'ala ya ce bisa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka wato sayar suka saya ma kansu, an yakfuru bima anzalallahu, wanda suke kafirce da abin, wato suke kafirce ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, bagayan an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha. Saboda me? Saboda hasada, saboda kiyayya. Dan Allah ya saukar da littafin shi, ya turo annabin shi daga cikin wanda Allah ya ga dama. Manya-manyan su hadda kafiran Maka, yan uwan shi, yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Quraishawa, mafi yawancin su sun kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi imani da shi. Saboda ya za a yi, ai in za a saukar da wani abu, in za a saukar da littafi ko za a turo wani annabi, ba daga cikin ba annabi ya kamata a turo ba. Akwai manya-manyan 'ya'yan sarakai, akwai manya-manyan gingima-gingiman kafiran Maka wanda in ma za a turo ai su ya kamata a turo. Haka suka rinka faɗa. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik.
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, ka tambaye su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suke raba Rahman Ubangijinka ne da za su ce me yasa ba a turo wani ba, ko kuma me yasa ba ga wani ba? Akwai wani a cikin anguwanku, in wani dan uwa ya samu mukami ko ya samu wani matsayi, sai kaga yana surutu, yana jin haushi, saboda baban shi ba kowa bane, gidansu ba kowa bane, amma shi Allah ya ɗaukaka shi. Sai ce me yasa ɗaukakan bai zo daga gurin ko gidan wani ko gidan su wannan ko gidan su wance ba? Ko ba haka ake yi ba? An manta da cewa Allah shine yake ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ba ma wanda ya ga dama matsayi, ya hana wanda ya ga dama. Allah ya ce ka tambaye su, su suke raba ramin ubangijin ka ne. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke rabawa dukkan kowa da kuka gani, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke raba mishi, yake bashi daidai gwargwado abin da zai yi rayuwa da shi a wannan duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, muke daga darajan wanda muka ga dama shashin su da shashi. Allah ya daga darajan wannan kabilan fiye da wannan kabilan. Kai, a wannan duniyan sai Allah ya daga darajan kafuri ya bar musulmi. Eh, musulman muna sallah lokaci biyar, muna komai, in Allah ya tashi turo mana da shugaba sai turo mana arni, kuma ya daga darajar shi, kuma mu gagara yin komai. Ko ba yi? Kuma ku buga, ku kada, ku raya daram dam. Wa yake wannan aikin? Allah. Kuma dole ku haƙura, ko kuna so ko ba kwa so, dole sai kun haƙura. Yana daga darajar wanda ya ga dama fiye da kowa. Kuna nan ku yi ta addu'a. Shi yasa na ce ƙarya ne, ba matsafa a gaban, ba yan tsubbo, duk ƙarya ne. Ba masu kashe mutane, ko akwai? Ha, har yanzu ba su iya kashewa ba, kuma ana so ya mutu, kuma ya gagara mutuwa, kuma sun ce wai su matsafa ne, sun ce su bokaye ne.
Wani ma har in kuka rigima ya haɗa ka da shi ya ce za ka gani, zan nuna ma. Me za ka gani? Sai dai alheri. Wallahi ni da wannan na ce kawai ƙarya ne, duk zuciya ne, surkulle ne. A zo a yi ta hayaniya daram dam. To sai Allah ya ga dama. In ma kashewa kake ba kai saka kashe ba, sai Allah ya kashe. In ma me kake yi ba abin da zaka iya yi sai Allah ya ga dama. Allah ya ce wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها وسنجزي الشاكرين.
Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Bai cancanta ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah. Duk wanda ka gan shi ya mutu, to kwanan shi ya kare, Allah ya kaddara yau zai mutu, ba abin da wani ya isa ya hana. Idan mutuwa Allah ya kaddara yau wane zai mutu, wallahi da duk duniyar za su haɗu ba za su iya hana shi mutuwa ba. Haka idan Allah bai kaddara maka mutuwa ba, duk duniyar nan su haɗu ba za su iya kashe ka ba. Ko za su iya? Duk tatsuniyan banza ne, kar wani ya yi ma barazana. Duk wanda ya ce zai iya kashe ka, ka ce to ya kashe ka gani. Wallahi ko bindiga ya ɗauko ya buga maka, in Allah bai kaddara za ka mutu, wallahi ba za ka mutu. Ballantana wata surkulle. Ga tsoho mai ran ƙarfe ya gagari mutane. Shekara barkatai ana nana ta bugawa. Kun ce ku matsafa ne, har yanzu ba mu ga komai ba. Shi yasa Allah ne yake yin wannan aiki. Kuma dole mu yadda duk wani mummuni, duk wani mai imani, idan Allah ya ɗauki matsayi ya ba mutum, ƙyale shi kawai. Ƙyale shi. In ka ce za ka ja, to kai sai ka mutu. Ko ciwon zuciya ya kama, ko AVC, jininka ya hau. Haka ne, ba ka so wane ya zama kaza, kuma Allah ya ce sai ya zama. Jininka ba zai hau ba ko zai hau? Daga ya zama jininka zai hau, tension ya tashi, sai dai a ji ka kai paralyze kawai, kuma ya ci gaba da rayuwa, ba kai saka hana ba. Shi yasa duk matsayin da kaga Allah ya ba mutum, ka yadda kawai, ka saranda. In abin da zaka iya nema ne, kun san akwai abin da ba za ka iya ko na ka nema ma gurin Allah ba zai baka ba. Ko ba ku san haka ba? Wallahi akwai abin da zaka tambayi Allah. Allah yana da komai, shine mawadaci, shi yake da komai a duniya, amma akwai abin da zaka tambayi Allah ya hana ka ba, ya ki baka. Yanzu kawai sai ka zauna a cikin masallacin nan, kawai ka zauna ka yi tunani ka ce kai, ya Allah ba ni shugaban ƙasan Kamaru. Ka san zai wuya. Kai kanka in ka duba kanka ka san ƙarya ne wannan, zai wuya. Eh, Allah ba zai iya baka ba, zai iya baka, amma komai yana da matsayin shi, komai yana da muhallin shi. Eh, kai baka yi makaranta ba, baka taba zuwa jami'a ba, sai ka ce kana so ka zama ministan tsaro a Kamaru. Ka yaudari kanka ai. Zai yiwu? Ko kana zaune ka ce ya Allah, yanzu gari ya yi wuta, ina so Allah ka bani miliyar 1000, kuma baka da sana'a. Zai yiwu? Kai ma ka san ka yaudari kanka. Amma an ka ce ya Allah, dan jarin nan dai na 500 ko miliyan 1, ka san dai ka je ka fara sai da kaji a mashin da shebur, watakila kafin shekara ka samu. Haka ne ko ba haka ba? Daidai ruwa daidai tsaki. To duk abin da kaga Allah ya ajiye a guri, ka bari kawai. Allah ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Shi yake daga darajan wani yafi wani. Sai ga mutum ka haife shi, kai baka da darajan da ma shi yake da shi. Kai ka haife shi, amma darajan da yake da shi kai baka da shi, ko rabi rabin shi baka da shi.
Akwai wani kuma a dangi duk gaba ɗaya dangin ba wani mai daraja, sai tattaɓa kunnen gidan shi zai daraja. Wani kuma sai kuga kakan shi ne mai daraja, duk jikokin da 'ya'yan ba mai darajar kakan. Kakan yana mutuwa daraja ya ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Wa yake bayarwa? Allah. Sai Allah yake ba mu labarin su, ya ce bagayan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha, suna hasada, suna kiyayya saboda Allah ya saukar da falalan shi ga wanda ya ga dama min ibadihi, daga bayin shi. Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma da bakin ciki bayan bakin ciki, bakin ciki kan bakin ciki. Saboda me? Dole su koma da bakin ciki. Allah ya sauke ma wanda ya ga dama Alkur'ani, kuma ya turo shi a matsayin manzo, suka ce kuma ba su yadda ba. Za su yi bakin ciki ko ba za su yi ba? Amma Allah zai canja? Allah ba zai canja ba. Wannan shine duk hukuncin da Allah ya yanke, kawai ka yadda, ko da ya yi ma ko bai yi maka ba, ko a gidanku ko a makwabta, dole ka yadda da wannan hukuncin. Sun koma da bakin ciki kan bakin ciki. Sai Allah ya ce walil kafirina azabun muhin. Kuma bayan bakin ciki Allah ya ce yana suna da azaba mai kewayewa a ran tashin kiyama. Saboda me? Sun ki imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ki imani da littafin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai sa ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yadda da Alqur'ani, shi zai sa ka shiga gidan aljanna a matsayinka na musulmi. Amma idan baka yi imani da Annabi ba, ko kuma ka yi imani da Annabi, ka ce ka yarda da Annabi amma baka yarda da abin da ya zo da shi ba, sunanka musulmi? Ba musulunci. Ai sai ka yi imani da abin da ya zo da shi kake zama cikakken musulmi, cikakken mai imani, kuma ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da karan kanka, shine ka imaninka ya cika. Amma duk lokacin da aka ce ka juya baya ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ne ma au contraire kake cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kake zagin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kake cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka san ai babu imani a tare da kai. Saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shine gida a gurin mu, shine yake tafiyar da rayuwar mu. Da fasaran Annabi zaka san meye Alqur'ani, da fasaran Annabi zaka san ya ake yin sallah, da fasaran Annabi zaka san duk wani aikin ibada ya ake yin shi. Amma idan ka kore Annabi daga cikin addinin Musulunci, ka ce bai da ta cewa a cikin addinin Musulunci, to baka da imani. Ko da kuwa ka ce ka yi imani da shi da baka, amma ka kore shi, saboda wanda bai yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai ya kore Annabi daga cikin addinin Musulunci. Rika Annabi bai da abin cewa, sai su rabe su ce abin da Buhari ya zo da shi, abin da Muslim ya zo da shi, abin da Abu Dauda ya zo da shi, ba Annabi ba Abu Dauda ya zo da shi ba, ba Muslim ya zo da shi ba, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka rubuto. In ka ce wani ne ya rubuto, to ai Alqur'ani ma rubuto shi aka yi. Shi ma rubuto shi aka yi, maganan Allah ne, Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma su waye suka rubuta Alqur'ani? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Qur'ani da kuke gani ba su kutum ya fado daga sama ba ba. Aya kan aya, sura kan sura, mala'ika Jibrilu ya rinka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabban nan su suke rubutawa. Kuma waɗanda suka je suka tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, a ina suka samu? A gurin sahabban manzon Allah. Wane an wane. Zaka ga shan hadisi ya kai mutum 10 wanda suka ruwaito wannan hadisin har ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ka yadda da Qur'ani da sahabbai suka rubuta kuma baka yadda da hadisan da sahabbai suka ba da labarin shi ba? Kun ga akwai ganganci a nan. Kuma aka zo aka yi maka tambaya, ya kake yin sallah? Tunda dai a sallah Qur'ani ya ce a tsaye da sallah, a ba da zakka, a yi ruku'i da masu ruku'i. Ko ba haka ba? To shine kawai sallah? A ina ka samo iqama? A ina ka samo kiran sallah? A ina ka samo karanta Fatiha a sallah? A ina ka samo karanta sura a cikin sallah? Ina ka samo in kai ruku'i ka dago daga ruku'i?
Bayan ka ɗago daga ruku'i, wa ya rubuta maka yadda zaka tafi ruku'i, zaka je sujjada? Duk a ina ka samu? Wa ya gaya maka inda zaka yi tahiyya? Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo maka wannan. To sai ka ce baka yi duk wannan hadisi ba. To in ka tashi ya kake? Sai ka tsaya girin zaka yi sallah, ba ruku'i, ba sujjada, ba dagowa, ba tasowa, ba karanta Fatiha, ba karanta. Akwai yaudara cikin wannan. Abin da ya kamata mu yi imani shine mu yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi gaba ɗaya. Wannan shine mun zama masu imani cikakku. Ina ji ma abin da muka faɗa daidai za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin.
Yan uwa, sai an yi haƙuri da wayansu bayanai wanda zan yi. Na farko, nan ɗakin Allah ne. Duk wanda ya zo nan, ina ga abu biyu ne zai kawo shi: ko ya zo sallah ko ya zo jin tafsiri. Ni dai a kyakkyawan zaton da nake ma mutane, majority, na san haka ne. Nan ba kasuwa ba ne. A kasuwa ne za ka je da haja ka sayar ka samu kuɗi. Duk wanda ya nufi hanyar kasuwa ya san gurin samun kuɗi ne, amma wanda ya zo masallaci kuma fa ya san gurin sallah, gurin ibada. Saboda haka shekaran da ya wuce na ga cewa ya dace wayanda muka yi karatu da su a nan, saboda kowane masallaci yana da fidèle in shi wanda suke zuwa sallah a gurin. Da'ima za ka same su 24 hours suna nan, daga sallan asuba har zuwa sallan isha. Wani bai samun zuwa sallan asuba saboda ba anguwan yake ba. Wani duk sallan magariba da shi ake da isha, wani sallan azahar da la'asar duk da shi ake, wani kuma sallan asuba kawai yake a nan, ya tafi kasuwa sai dare. Amma dai an san cewa ga gurin da suke yin sallah. Kowane anguwa kuma yana da irin nashi mutane. Sai na ga ya dace, me yasa za a ɗauki amfani wanda mutane ake tare da su a nan a je a ba mu waɗansu a wani guri? Mu muna buƙatar sauƙi, kuma wanda suke zuwa karatu a nan masallacin mu ga mun kyautata musu. Sai muka ce to bari mu raba zakka a wannan masallacin a shekaran da ya wuce. To alhamdulillah mun raba, kowa kuma ya samu. Don ina ji na koma da kuɗi a jakana ya kai kamar jaka ko 800 wanda ya saura. Alhamdulillah, Allah kuma ya karɓa. To amma ya kamata mutane su sani cewa wannan lamarin ni dole ne a kaina in cire, tunda Allah ya bani abin cirewa. Amma ku sani ba dole ba ne in ba ku. Ban da dole in ba ku. Zan iya tattarawa in je in duba wanda yake ƙoƙari in bashi shi kaɗai, kuma ba wanda ya sani in na ga dama. Ni ba abin da na tsana a duniya kamar rainin hankali. Kowa yana da kima, yana da mutunci irin nashi. Ni da na ce zan ba ku a masallacin nan, ba wawa nike ba, ba mahaukaci nike ba. Kuma ba ku kaɗai na sani a nan masallacin ba, na san mutane da yawa. Zan iya zuwa in bar nan in tafi wani guri, wani anguwan. In ma aka ce Duwala, sai in je wani anguwan ko in je wani masallacin, sai in je in bayar. Yayi ko bai ba? In ce ba zan bayar a nan ba, amma wani masallacin zan zaɓa na daban in je in bayar a wani masallacin. Akwai wanda zai tuhume ni? Sai dai in bai ma ba ka daina zuwa sallah. In ka daina zuwa sallah kuma ni na yi asara? Ban da asara. Kowa yana nan libre je zaɓi gurin da zai iya yin sallah. Wurin da ya maka nan za ka je. Dan Allah, a cikin kuna akwai wanda na taɓa kamowa na ce zo yi sallah nan?
Babu shi. Kun ga yayi muku ne masallaci, yayi muku kuke zuwa ibada, kuma duk wanda ya zo nan da niyyar ibada, alhamdulillah, Allah ya bashi ladan ibada. Amma daga kwana biyu nan akwai abubuwan da suke faruwa a masallacin nan, bai yi ba, ba tsari kuma, wallahi ba tsari. Kuma yana daga cikin dalilin da ya sa na ce yanzu ku yi haƙuri ba, zan faɗi maganar da zai ma dewa ciwo ne, amma dole ka faɗi gaskiya saboda shi gaskiya yana da zafi. Akwai mutanen da tun da muka fara karatu a nan ban gan su a nan ba, amma ya zo ne don yana tunanin cewa za a raba zakka. Ƙarya nake? Mu gaya ma kanmu gaskiya. Akwai wanda muka fara karatun nan da su tun da muka kai, ba karatun nan ba, sallah da su muke tun shekara ɗaya, tun da Ramadan ya wuce, wancan Ramadan inda su muke a masallacin nan, kuma har yanzu muna nan tare da su. Tsakaninka da Allah sai ka ce a bar su wanda su suke nan tun shekara ɗaya, kai da ka zo yau ko ka zo jiya sai a baka. Yayi? To kowa yayi haƙuri. Shekarar nan ba zan bayar a nan ba, wani masallacin zan kai. Wannan shine kawai. A wani masallacin zan je in bayar, zan duba a cikin masallatai guda uku a anguwan nan wanda ya dace zan je in bayar a can. Wanda yake da rabo zai samu a can, wanda bai da rabo ya haƙuri sai shekara mai zuwa, saboda kar abin ya zama addini ne a gurinmu. Wannan shine, saboda idan aka saba haka to zai zo ya zama problem a kanmu. Wallahi zai zama mana babban matsala a wannan masallacin, kuma abin da bana so. Muna yin abu a cikin mutunci da mutuntawa, amma duk gari sai a zo a taro a nan saboda mai, saboda kuɗi. Nan ba kasuwa ba ne. Zan iya ƙi in ɗauka in kai ƙauye. Tsakaninku da Allah, mutanen ƙauye ba su fi mu buƙata ba. Mutanen ƙauye wallahi tallahi sun fi mu buƙata. To saboda haka kowa ya haƙuri. Duk wanda ya zo masallacin da ya sa a kan shi ya zo sallah ko ya zo karatu. In ka sa wannan a kanka, to wallahi zan iya haɗuwa da kai, kai ni da kai ni kaɗai ban ba kowa ba sai in baka. Zai iya yiwuwa haka. Tunda mai Allah ya san cewa ga abin da yake kawo ka, dalilin zuwan ka nan ba kuɗi ba ne. Na san dewa muna tare da su a nan kullum. Tun da aka fara tafsiri waɗansu suna nan, waɗansu kuma tun da azumin shekaran ya wuce da su muke a nan masallaci. Saboda haka alhamdulillah, Allah ya ba ku ladan abin da kuke zuwa yi. Amma kowa ya yi haƙuri, nan masallacin ba za a ba da zakka ba shekarar nan. Zan duba nan cikin kwana 2 ko 3, zan duba masallacin da ya dace, zan je in bayar a can, wanda yake can ya samu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.